Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Prime Minister Canada ya ce yanzu Amurka ba a bar dogaro ba ce, kuma dole ƙasarsa ta rage yawan dogaro a kanta. Sarki Charles na Birtaniya ya soke tarukansa na ranar Juma'a bayan gajeren zaman da ya yi a asibiti sakamakon matsalolin da ya samu game da magungunan cutar daji. A Najeriya, yayin da wasu kungiyoyi ke neman hukumar INEC ta yi musu rajista a matsayin jam'iyyun siyasa gabanin shekarar zaɓe ta 2027, masana na ganin akwai tarnaƙi.
Jam'iyyu kusan 90, wannan abin gaskiya zai kawo rudami a cikin gudanar da harkar zaɓe. Yawancin irin wa'annan jam'iyyun na jekanayika ne.
Hukumar kare 'yancin yin addini ta Amurka ta buƙaci a ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ke yawan take 'yancin addini.
Ta kuwa da misali da tashe-tashen hankula da suka hada da sace yara 160, mafi yawan su Kiristoci, a jihar Niger a shekara ta 2024. Ta kuma soki lamirin dokokin cin zarafi a ƙasar da suka shafi zartar da hukuncin kisa domin an yi ɓatanci ga addini.
To za kuma mu ji wata hira da jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP kan rikicin da ke faruwa a jam'iyyar gabanin babban zaɓen 2027, amma sai na fara karanto labaran duniya. Prime Minister Canada Mark Carney ya ce daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin ƙasarsa da Amurka ta zurfafa haɗin gwiwar tattalin arziki da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro ta zo ƙarshe. Ya ce ya zama dole Canada ta rage yawan dogaro kan Amurka saboda a yanzu Washington ba a bar dogaro ba ce.
What exactly the United States does next is unclear. But what is
Mr. Carney yake cewa ba mu san mataki na gaba da Amurka za ta ɗauka ba, amma abin da muka sani shine kowa a gida sarki ne kuma za mu iya tsara makomarmu. Mr. Carney yana magana ne bayan da shugaba Trump ya sanar da sabbin haraji kan dukkanin motocin da aka shigar da su Amurka daga ƙasashen waje. Wani mataki da zai yi tasiri sosai kan Canada. Prime Minister ya yi alƙawarin ɗaukan matakan ramuwar gayya da za su yi gagarumin tasiri kan Amurka, wanda kuma ba za su girgiza Canada ba. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai kai ziyara yankin Greenland, inda zai saurari ƙarin bayani kan tsaron yankin a wani sansanin sojojin Amurka. An sauya tsare-tsaren tafiyar bayan da mutane a yankin na Denmark suka bayyana fushi kan ƙudurin shugaba Trump na neman ƙwace iko da yankin. Denmark ta yi watsi da ziyarar da ta bayyana a matsayin matsin lambar da ba za a lamunta ba. Mai ɗakin Mr. Vance, Usha, ce za ta jagoranci ziyarar. Al'ummar Greenland sun tsara gudanar da zanga-zanga. Shugaba Trump ya ce Amurka na buƙatar ta karɓe ikon tsibirin da kankara ta lulluɓe saboda dalilai na tsaro. Sarki Charles na Birtaniya ya yi zaman asibiti na ɗan gajeren lokaci sakamakon matsalolin da ya samu game da magungunan cutar daji.
We're not told what exactly those side effects were.
Wakilin BBC ya ce ba a faɗi takamaiman matsalolin ba, amma an soke tarukan da aka shirya zai yi da jakadu da yammacin ranar Alhamis. Tuni aka soke ayyukan da aka tsara zai gudanar a gobe Juma'a. A watan Fabrairun bara ne aka gano Sarki Charles mai shekara 76 yana ɗauke da wani nau'in cutar daji da ba a bayyana ba. Ya koma gudanar da hidindimunsa watanni 2 bayan nan duk da cewa yana ganin likita duk mako. Nan da kwana 10 ne sarkin zai kai ziyarar aiki zuwa Italiya. To labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. An soma yaƙin neman zaɓe gabanin babban zaɓen Australia da aka ayyana za a gudanar ranar 3 ga watan Mayu. Da alama batun tsadar rayuwa ne zai kankane manufofin 'yan takara, inda jam'iyyar Labour mai mulki za ta fafata zaɓen da kawancen Liberal National. Firaministan ƙasar Anthony Albanese ya ce lokaci yayi da Australia za ta gina tsaronta da ci gabanta ta hanyar duba ayyukan da gwamnatinsa ta aiwatar a shekaru 3.
On the 3rd of May, you choose the way forward.
Albanese kenan yake cewa a ranar 3 ga Mayu za ku zaɓi makomarku. Wannan zaɓe zaɓi ne tsakanin manufofin Labour na gina ƙasa da alkawarin ɓangaren hamayya na rage ma'aikata. Shine zaɓin da za ku yi. Babban abokin hamayyar Albanese shine Peter Dutton, wanda yake shugabantar ƙawancen na Liberal National. Jam'iyyar Labour ta samu rinjaye a majalisar dokoki a zaɓen da ya gabata, kuma ana sa ran zaɓen zai yi zafi tsakanin 'yan takara. Shugabar sashen labarai ta BBC Deborah Turness ta ce kafar yaɗa labaran za ta gabatar da ƙorafinta a hukumance ga hukumomin Turkiyya bayan da aka kori ɗaya daga cikin wakilanta.
Mark Lowen na bibiyar abubuwan da ke faruwa game da zanga-zangar adawa da gwamnati a baya-bayan nan a ƙasar ta Turkiyya. An tsare shi tsawon sa'a 17 sannan aka shaida masa cewa shi barazana ne ga zaman lafiyar jama'a. Kusan mutum 1,900 ne aka tsare tun soma zanga-zangar da ta ɓarke bayan kama magajin garin Santambul Ekrem Imamoglu. To labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Prime Minister Canada Mark Carney ya ce ƙasarsa na da buƙatar rage dogaranta kan Amurka sakamakon yadda ta koma a bar da ba za a dogara da ita ba. Ya bayyana hakan ne a martanin da yake mayarwa kan matakin shugaban Amurka Donald Trump na sanar da ƙara haraji kan motoci da kayan gyaran su da ake shigar da su Amurkar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Dubban ɗaruruwan al'ummar Kanada ne dai aikinsu ya ta'allaka a kamfanin motocin, yayin da kashi 93 cikin ɗari na motocin ake samar da su daga Amurka. Bayan sanar da ƙarin kuɗin haraji kan kayayyaki da suka hada da aluminium da kuma ƙarafa, matakin baya-bayan nan na shugaban Amurka Donald Trump ya sauya fasalin yaƙin neman zaɓe a Kanada, wanda hakan ya sa Prime Minister Mark Carney yin gargaɗin cewar lokacin yanke hulɗar ƙawancen tattalin arziki da tsaro da na soja da Amurka ya zo ƙarshe. Mr. Carney ya kuma ƙara da cewar ba su san mataki na gaba da Amurka za ta ɗauka ba, abin ma abin da suka sani shine kowa a gida sarki ne kuma suna da ƙarfin da za su iya tsara makomarsu. Mr. Carney da yana magana ne bayan da shugaba Trump ya sanar da sabbin haraji kan dukkan motocin da aka shiga da su Amurka da ƙasashen waje, wani mataki da zai yi tasiri sosai kan Kanada. Mr. Carney ya ce matakin gwamnatin Kanada zai sauya kan dangantakar da ke tsakaninta da Amurka, za kuma su mayar da martani kan matakin Amurkan a mako mai zuwa.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka je Najeriya, sama da kungiyoyi 93 ne suka mika buƙatar zama jam'iyyun siyasa ga hukumar zaɓen ƙasa INEC. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ke shirin gudanar da babban zabenta a shekarar 2027. To sai dai wasu manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar na ganin ƙara yawan jam'iyyun zai iya wargaza shirin su na haɗewa wuri guda domin tunkarar jam'iyya mai mulki ta APC a shekarar zaɓen. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan yunkuri da waɗannan sabbin jam'iyyu 93 ke yi na neman hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi musu rajista domin zama cikakkun jam'iyyun da za a fafata da su a babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa ya tada ƙura tsakanin manyan jam'iyyun ƙasar. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP na ganin matakin kamar ƙara rarraba kan 'yan hamayya ne, abin da ke iya zama cikas ga haɗin kan da suke buƙatar cimma nan gaba. Jam'iyyar Labour ma ta nemi hukumar ta INEC da ta yi hattara wajen tantance waɗannan jam'iyyu. Hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta ta INEC ta tabbatar da wannan yunkuri na waɗannan jam'iyyu 93 masu neman rajista. Zainab Aminu ita ce mai magana da 'yan hukumar.
Kawo yanzu hukumar zaɓe ta karɓi kamar mu ce takardun neman a masa rajista ɗin daga jam'iyyu 93, kuma ana nan ana kan karɓan su, tana kuma duba yiwuwar yi musu rijista ɗin.
Shin ƙara yawan jam'iyyu kamar yana da wani tasiri, kasancewar akwai jam'iyyu da dama da ba su cika taka rawar a zo a gani ba lokutan zaɓe?
Doka ta ba da dama wa duk wata ƙungiya ko wanda suka cika wannan sharuɗa na a masu rijista ɗin a yi musu rijista domin a fafata da su.
Akwai wadataccen lokaci da za ku iya yi wa duka waɗannan jam'iyyu rajista tare da tantance su?
Eh, akwai wadataccen lokaci. Kamar yadda na faɗi, ƙa'idoji ne za mu duba. Idan sun cika ƙa'idojin da ya kamata a ce an masa rajista, ba abu ne da zai ɗauki lokaci ba.
To sai dai masana siyasa a Najeriya na ganin matakin a matsayin wanda zai iya haifar da babban tarnaƙi. Farfesa Kamilu Sani Fagge malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
To a tsarin demokradiyya irin na yammacin Turai ya ba da dama a samu jam'iyyu da yawa, domin wannan shi zai ba wa 'yan ƙasa zaɓi tsakanin jam'iyyu. Amma alal haƙiƙa a ce jam'iyyu kusan 90, wannan abin gaskiya zai kawo ruɗami a cikin gudanar da harkar zaɓe. Ko da a wajen gudanar da zaɓen za ka ga wace irin takarda za a buga.
A sa alamomin jam'iyyu har guda 90. Yawanci masu zaɓenmu ba su da ilimi da wayewar da za su bambance wannan. Yawancin irin wa'annan jam'iyyun na je-ka-na-yi-ka ne, wato a akwatin 'yan takara suke kawai a cikin jakarsu, babu ofis, babu wani abubuwa da za a ce wannan ita ce jam'iyya.
A cewar Farfesa Kamil Sani Fagge, sau da dama kuma manyan jam'iyyu kan fito da irin wannan salo domin biyan buƙatar kansu.
Yawanci za ka ga wasu manyan 'yan siyasa sukan ƙirƙiri wa'annan ƙananun jam'iyyu domin su ɓata tafiyar ta wata jam'iyya. Za ka ga wata jam'iyyar ko a ƙasma ba ita, amma da an yi zaɓe sai ta tashi ta tafi kotu ta kawo matsaloli dai iri daban-daban. Da haka dai aka samu kace ko huɗu ko biyar sun isa, wannan zai iya ba wa 'yan Najeriya zaɓi.
Wannan matakin dai na samun goyon bayan wasu ɓangarorin jam'iyyun adawa, duk da cewa wasu na nuna turjiya. An jiyo kakakin jam'iyyar COP Mark Adebayo na cewa ƙayyade adadin jam'iyyu da za su shiga takara a babban zaɓe tamkar sanya tarnaƙi ne ga demokuraɗiyya. Wannan ra'ayi dai ya yi daidai da na jam'iyyar NNPP da suka ce yin haka zai iya ba su damar ƙwace shugabanci daga hannun APC a shekarar 2027 mai zuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta hukumar kare 'yancin yin addini ta Amurka USCIRF ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ke yawan take 'yancin addini. Rahoton hukumar na bana ya nuna gazawar gwamnatin Najeriya wajen kare tsirarin mabiya addinai, wato addinai, da kuma gazawarta wajen hukunta masu aikata laifukan addini. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan kira na zuwa a lokacin da hukumar sa ido kan harkokin addini ta Amurka ta nuna damuwa kan tashe-tashen hankula da tauye haƙƙin addinai a ƙasar, musamman a kan tsirarun Kiristoci. Ta ba da misali da tashe-tashen hankula da dama da suka hada da kisan mutane 14 a jihar Yobe a watan Janairun shekara ta 2024 da kuma sace yara 160 mafi yawan su Kiristoci a jihar Niger a watan Mayun shekara ta 2024. Hukumar USCIRF ta kuma soki lamirin dokokin cin zarafi a ƙasar da suka shafi zartar da hukuncin kisa domin dai kawai an yi ɓatanci ga addini. Rahoton ya kuma bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta gaza wajen gudanar da bincike tare da gurfanar da masu aikata ta'addancin addini. Akwai kuma gazawar gwamnati wajen kare tsirarun addinai wanda ya zaburar da ƙungiyoyi masu tsauran ra'ayi samun ƙwarin gwiwa. Sai dai rahoton na hukumar ya ci karo da ikirarin gwamnatin Najeriya, inda ta musanta zarge-zargen kashe-kashen da ake yi wa Kiristoci. Ta kuma yi ikirari cewa kuma 'yan bani na iya kan harkokin watsa labarai ne ke azazzala da kuma kururu ta cin zarafin Kiristoci saboda dai suna son Amurka ta kakaba wa Najeriya takunkumin ka addini. Gwamnatin ƙasar ta ce kalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta ya fi gaban a danganta shi ga wata kabila ko addini. Sun yi nuni game da gazawar gwamnati wajen gudanar da bincike tare da hukunta masu tayar da kayar baya da kuma gazawarta wajen kare tsiraru mabiya addinai. Dama dai ƙasashen duniya sun sa ido sosai kan halin da Najeriya take ciki, tare da gabatar da wani kuduri na neman Najeriya ta soke ko sassauta dokokinta da suka shafi aikata sabo ko batanci. Sun kuma nemi a sake mutanen da ake daure da su a gidan yare bisa zargin su da aikata sabo. Najeriya ta kasance ƙasa ta huɗu mafi yawan al'umma a duniya, tana da yawan jama'a sama da miliyan 250, inda rahotanni ke cewa al'ummar ƙasar na kusan yin kankankan ta fuskar yawan mabiya addinin Kiristanci da addinin Islama. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 17 a Tudun Wada a Kano da ke Najeriya da Tawa a Jamhuriyar Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labarinmu a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa me yasa Majalisar Wakilan Najeriya ke kila wakala kan cirewa gwamnoni rigar kariya. A Najeriya, ɗaya daga cikin dattawan babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya ce rikicin da ke faruwa a jam'iyyar ba zai hana ta yin tasiri a babban zaɓen 2027 ba, muddin aka haɗa kai tare da cire son zuciya. Alhaji Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya ce za su ci gaba da faɗakar da 'yan Najeriya cewa su riƙa kallon makomar ƙasar fiye da duk wani abu, walau na son zuciya ko fushi. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zaharaddin Lawan.
Kullum na faɗa cewa babu wani tsari ko ta hukuma ko ta ma'aikata ko ta ƙungiya ko shiri na ɗan adam wanda ke da dai. Dole akwai yanayi na ainihin siffar ɗan adam Ta gazawa. Saboda haka ka ce abu komai daidai babu shi a duniya, ba abin da cikin da yake babu, ko a ƙungiya ko addini ko abin nan, dole a samu abubuwa da na abin nan na bambance bambance. So ka babu laifi idan an samu ainihin rashin fahimtar juna ko an samu rigima kaza, domin shine dama shine ai yanayin ɗan adam. A dai magana shine kowa me za a yi shine idan an gama dukkan hayaniya da rashin fahimtar juna, a zuwa ta ɗauki matsayin da yake don al'umma don ƙasa, shine more important. So da haka rigima a PDP ba laifi ba ne, sam babu laifi.
Amma mecece makomar jam'iyyar PDP ganin cewa rigimar nan tare ta ci ta ƙi cinyewa kuma ana tunkarar zaɓen 2027?
To ai ya ji ko duk abin mai a matsayin mu na shugabanni da jawo hankali da kuma nuna mutane cewa sama dukkan sama da komai, saboda sama da buƙata ko son zuciya ko fishi, akwai faɗa abin da kira to ƙasa Najeriya tukuna sama da komai. Ka wata ce duk abin za a yi ya zama cewa ƙasa ce a gaba, sannan sauran abubuwa su biyo baya. Wannan shine ka'ida.
Babu irin waɗannan abubuwan ne a PDP?
A wata mutum shine wata shi kaji shine dole akwai hayaniya a PDP.
rigimar ta ƙi
Ina ne babu ita? Babu hayaniya a APC? Babu wani tsari ɗan adam da ke ba hayaniya a wani maka shine ƙarshe shine shugabannin su ya da hankali da kuma ainihin hangen nesa da kuma kishi da sanin hakkin shugabanci don gyara ƙasa, shine more important.
Kun yi taro a baya-bayan nan na yadda za a ɗinke barakar da take cikin jam'iyyar PDP. Me ko tattauna game da wasu da ake zargin jam'iyyar APC tana ba da gudunmawa wajen rura wutar rikici a jam'iyyar ku?
Abokin hamayyar ka bai je masallaci sallah raka'a biyu ya maka addu'a ba akan Allah ya kare ka ba, ba zai ba. Kullum zai addu'a ne akan Allah ya kare masa. Saboda haka me ya laifi dan APC sun nemi rigima a PDP? Ai riba ce.
Amma ai riba ce, faduwar ku ce kuma.
Eh.
Faduwar ku ce.
Abu shine ai tunda mun san cewa akwai hadari a wannan rigimar, mutum zai ƙawata mu ji tsoron Allah, mu san kishin mutane, mu gyara abu ba. Kuma maganar da ake magana ta sakatare, alhamdulillah, dama dai masu kawai rigima a Najeriya PDP shine kotunan Najeriya, kotunan Najeriya. Har ga Allah suna kawo hayaniya a cikin PDP domin suna hukunci na son zuciya. To alhamdulillah yanzu dai akalla an dawo da abu na hankali cewa a wajen shugabancin jam'iyya da kuma tafiyar da ka'idojinta a bi ainihin tsarin mulkin ta da ya kamata.
Yanzu menene ya rage muku kenan? Menene ya rage muku?
Rage shi ne kawai mu dawo mu sake duba jam'iyyar mu ga cewa mu ja ta akan tsarin jam'iyyar, akan tsarin mulkin PDP da ka'idojinta. Shi so ya rage mana ko shi za mu yi.
Muke yaushe za ku ɗau mataki a kansa?
Wato kaji ko? Wato ba ka ainihin hukunta mahaukaci da hauka. Idan ki zaka hukunta mahaukaci da hauka, kun zama hukunta biyu. Shi so yake ainihin mai fushi, mu fusata, mu yi abu irin nasa na hauka. Daga ne je kotu, amfani da ainihin gwamnatin Tinubu da alƙalai, a zo a ce shi kenan a PDP akwai rigima.
Kun ji tsoro kenan ko kuwa?
In ba ai hangen nesa ne da sanin shugabanci da basira da hikima yasa ba za a biya masa ba.
Amma ba ka ga za a ce kamar lallaɓa shi kuke yi?
Misali yanzu kana wucewa mutum na rijiya sai kwara ashar. Kana yana cikin rijiya sai har da sai kwala ma ashar. Sai ka tawo guje. Ka ce ka zaga, ya ce ka zaga, sai ka faɗa ciki ka bi ka ce me ka zage ni? Ka ce alhamdulillah ka zo ka muna ƙasa, saboda in za ku da kai ne ku da ni. Me kenan ba? Ka gani ko? Saboda haka wanda ke ƙasa ba ka biya masa akan hankalinsa. Sai ka bai kai ko da haƙuri da hankali ka ce za ka yi maganin sa.
A baya bayan nan an jiyo tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i yana cewa da Atiku da sauran wasu manya-manyan jam'iyyar PDP da ku shugabannin PDP din ku taho ku shiga SDP maimakon maja da ake tare da za ku yi.
Me laifin PDP? Me laifin PDP? Za ce wata me laifin ta?
Kamar yana cewa PDP tana dab da ƙara su rushewa, akwai rigingimu da suka yi mata katutu.
To ai gidansu ne, a nan aka haife shi. Saboda kai ma rushe gidansu ne rushe da kuma asalinsa. Idan ya ce PD ta mutu ko ta rushe kaza kaza, kuma shi ji kunya domin ganin shi ne nan ne asalinsa, a nan aka haife shi. Za a ce Rufa'i ministan PDP, Rufa'i ya babu naka duk abin da ke mallaka duniya ba suna gaba daga PDP ce. Saboda haka idan ya ce ta mutu ko ta rushe, shi rushe shi mutu.
Yaushe za ku shiga SDP din?
Eh? Ne?
Yaushe za ku shiga SDP din?
Mu shiga me?
SDP.
To ai magana shine a cikin shekara ta 2014 muna mulki a Najeriya a jam'iyyar PDP ko? Aka zo aka tsane mu, aka gallabe mu, aka yi tulakanta mu, ana ganin cewa kaza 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 kaza. Aka zo Aka ce a zo a yi haɗaka a tafi APC ko? Ni abu na shine idan gidanku ya rushe, ka bar gidanka da gidan haya ba shine magani ba. Ka zo ka za gidan ku ka gyara shi. Idan ka gidan haya, gidan ku zai gyara shi, shi da asalin ka. Saboda haka idan ban je APC a shekara 2014 da aka ce da ba, su sun tafi akan matsayin fushi akan PDP laifi. A yanzu kuma mai APC musu za su batta. Dama jami'ar su ne da dama ta yi shine ina tafiya ta akan hanyar hamayya suka same ni. Su ne da suka bar gidansu kaje suna hamayya can. To me ya faru a can din yanzu? Bai da suka PDP sa kuma APC, sun so su bar APC su kuma jami'a, me faru?
Ito suna zargin kamar akwai rikici a APC, sannan suna ganin yadda take tafiya ɗin APC ta kauce daga layin manufofinta da aka ɗora ta.
A'a, dama can fa APC fa gidan haya ne. Ka zo na zo kwa ɗakin sa. A gidan hayan nan wani ya fi wani ainihin ɗaki mai kyau. Fakat wani hayar ta ƙare. Saboda haka abin da kai su APC daga PDP akan biyan buƙata ko san zuciya, wani ba same shi ba.
Waye hayarsa ta ƙare a APC? Waye hayarsa?
Masu fushi, masu wanda ba san biyan buƙata ba.
Amma baka ga kamar wani tsari ne ya taho na ceton 'yan ƙasa?
Shine cutar daga wa?
Daga
Da an ce APC ce ainihin komai da komai, nan ne wurin ainihin wato waliyai, wurin mutane irin su Buhari masu kirki, masu tsoron Allah, su ne kaza ba ake ko mu nan mu ne a arewa kaza kaza, ko aka je APC ko fine, an san biyan buƙata wajen Buhari, an san biyan buƙata an mulkin Buhari, da mulkin Buhari da Tinubu da na APC da na PDP ne fi. Idan na biyar ka muna rigima kai, ba zan barka ba, za mu zama rigima, ina nan har sai ka yarda cewa ni da dare. Amma ka ce za ka fi ka tafi, sannan ka ce wani zai ka fushi akan me? So abin da ne masu bari APC dama can su ne ka kai kafa APC. Mafi yawancin su manya-manyan duk da ba APC ɗan PDP ne.
Ka taɓa riƙe sakataren jam'iyyar SDP na Najeriya, ka ma yi mata takarar gwamna. Yanzu gashi shi El Rufa'i ya bar APC ya koma SDP ɗin nan, kuma dama kun yi PDP da shi. Ya ka kalli wannan abin? Kuma ana muku ta yi.
Ya san mai SDP? Ya san asalinta? Ya san tarihinta? Ai ba sani ba. SDP jam'iyya ce wanda Ubangida ya yi akan san ransa, kan biyan buƙatar kansa.
A wataƙila za a ce idan dan ci gaban demokaradiyya. Wataƙila a ce idan ci gaban demokaradiyya.
No, what I'm saying shine lokacin da Ubangida zai mai hannun farar hula, ya ce mu kawo jam'iyyu, mu kawo jam'iyyun mu, mu yan progressive mun kafa PSP, mutane suka yi NPN, NP suka kafa NNC, wasu suka kafa Liberal, yara bai kafa abin nan kan wani front ko gane ba PF. Babban lokacin da ya ce lo duk yan jam'iyyun ba su dace ba, ya rusa su, ya ce ya baje su baki ɗaya kam, ya yi na gwamnati, sababbi na gwamnati, ya amfani da gin Najeriya doki ɗaya ko shaho. Bangaren doki shine ɓangaren yan progressive, shine SDP. Bangaren shaho shine ɓangaren yan nagada ko kuma yan sani da yana ko kuma hijin kaina, shine NRC, NPC. Sannan shi kafa su nasa ne, ya zo musu office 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 a tarayyar Najeriya har zuwa lokacin government. Wuce min jam'iyyun nan, sannan ya ce kama a shige su, ya ce yan shugabanni, ya ce SDP tana ga shugabancin abin nan sha shekari, NRC tana ga shugabancin watan nan Korno. Sannan ya ce jami'u guda biyu kaf ya musu kantoma ɗaya, shine Ibrahim Alfa. Da nan zata ba ai ba sai sake ba, domin za a ce alal misali a ce jam'iyyar PRP da NPN da UPN da GNPP a zo a ce a musu kantoma ɗin shugaban su ɗaya, shi ne shugaban Awolowo, shi ne shugaban Malam Aminu Kano, shugaban Waziri Ibrahim, shugaban Azikiwe. Ko a yanzu alal misali a ce shikenan jam'iyyar APC da PDP a yi musu kantoma ɗin abin nan, a yi musu kantoma.
Shugaba ɗaya.
Shugaba ɗaya. Eh, kaga ai wannan a tira ma can abin mallaka ce, domin shine jam'iyyar ba na kowa na gwamnati ne. Saboda haka jam'iyyar SDP ba ta kowa ba ce, ba kafin kowa ba ce, kafin biyan buƙatar babban gida ne.
To amma ai ka har kai mata takara.
An yi mata shi ne a lokacin ai dukkan mu a Najeriya ce an ce ba za mu jam'iyyar ba sai na gwamnati. Muka ce fa aikin je mu shiga, muka shiga. Amma mu shi ne ba an gama takarar na ya kare, an gama lafiya.
Yanzu ya kake kallon siyasar Najeriya nan da 2027, yadda ake tafiya ɗin nan, APC da nata rigimar, ya kake kallon makomar siyasa?
Makomar da tana kan kaji ko mu kalli Najeriya kamun wannan karnin na mulkin fara hulan wannan bayan June 12, me matsayin Najeriya, me yasa aka fi su, kuma da ake mulkin PDP shekara 6 mai ta sama a matsayin ribar siyasa, shi za a kalla. Saboda haka a yanzu wani da ya faru ina faɗa kullum cewa na fushi ko na mugunta ko an ɓata mari ya sa mutum ya fushi. To a yanzu shine In dai ana so a kawo da Tinubu, to babu gana fushi.
Me kake nufi?
Ina hikata ji ko? Shine kar a ce za a yaƙi shi akan matsayin fushi, ko da ya ɓata min rai, ko dan na jin haushinsa, ko dan rama. Wannan ba in za mu je. Don mukan shine ya fi kowa maganin masu fushi, ya fi kowa ya san me fushi, ya san maganin fushi, ya san mugunta, ya san me maganin mugunta. Ka gano duk abin da kina magana shi haka ya fi sanin sa. Amma shine a zo a taru akan cewa eh to dukkanin muna ganin cewa akwai ƙasa da kira Najeriya, hakkin mu ne. Tafiyar ta matsayin ƙasa a idan duniya ba ta yin daidai. Sannan mulkin da ake a gida a Najeriya akan matsayin mutuncin ɗan adam da ainihin kwarjininsa da ni'imarsa da ainihin zaman lafiyarsa ba a daidai. Mu zo mu gyara wani abubuwan nan. Shi ne muke duk wanda yake ɗan PDP farko ne ya sake dawowa mu zo mu haɗu. To idan mun haɗu aka ce an zo meeting, ga Jonathan, ga Obasanjo, ga su Atiku, ga su waye duk, idan aka ce duk ga mun ga duka da a PDP a da shi Tinubu ya ce zai ce ya shiga uku, zai ce ya shiga uku. Amma abin da ake yi yanzu ba shi ƙarfi ne. Kowa ya san me ake ciki, kowa ya san gaskiya, san ƙarya. Idan za a san Najeriya gaba akan zaman lafiyarta da inganta arzikinta da haɗin kanta da kuma zumunci da kuma suna a duniya, shine a za a haɗu akan yi da kasuwa abin NPD su dawo, wanda ta mai da shi minista, ta mai da shi gwamnati kaza kaza, idawo gidansu. A yanin tarihi ta farkon nan akan tarihin Najeriya, wani Najeriya sai muka Tinubu. Amma a ce za a tafi wani abu daban, abin da ya sa sabbin suka bar PDP, a ce ko suka sa APC su guje shi, to je ina kuma in sun je nan SDP kuma can kuma ta kasa za a yi su karɓa wata jam'iyya daban.
A baya bayan nan a tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙaddamar da littafi. Wataƙila ka ga littafin nan, ka karanta wasu abubuwa daga ciki, kuma ka ji irin abubuwa da aka dinga faɗa bayan ƙaddamar da littafin. Kai menene ra'ayinka da irin abubuwan da suka biyo baya, musamman batun June 12?
To idan mutum ya littafi kan rayuwarsa, yana rubuta ne akan abin da ya sani ko fahimtarsa ko ra'ayinsa. Fakat illa da mai shine in baka da ba kai maka yi naka. Saboda ka dama cin nawa na rubuta shekara wajen shida ke na rubuta na gama. Shekara wajen shida muna rubuta an gama komai da komai.
Shi za a ƙaddamar da shi?
An gama komai da komai, har ma shi Obasanjo shi rubuta abin da kafin mai gabatarwa ko shi rubuta wannan abin gabatarwa shi rubuta.
Forward,
Sannan kuma alhamdulillah a je ya same shi, na san shugaban ƙasa na Abdulsalam Abubakar, shi zai zama kamar chairman na wannan kaddamarwar. Obasanjo shi ne babban bako na musamman. Zan ga Tinubu zai tafi mai domin shi Da shi kwadi kwa da shi ai tun ana ganin ai tarihin rayuwa ta ne na siyasa ko ba gane ba.
Shugaban ƙasa?
Saboda haka maganar muna fara da shi ko ta bai taso yanzu, amma dai shi ne yadda shi da mai SDP. So akwai inda muka haɗu muka tare, in muka rabu shi ma zan gaice shi, don muka shine ba na siyasa ba ne, ana magana kan yadda ne rayuwa ta a siyasance da kuma yadda abin nan.
Amma shi IBB ɗin me ya tuna maka?
Saboda haka In ji ne kaji saboda haka za ka dama shi ran 13 ga watan Mai in Allah yadda. Saboda haka ba zan ce kuma akai ba, babban gida ya rubuta masa ra'ayinsa ne, tunaninsa, abin da ya hango kenan.
Amma akwai wasu abubuwa da suka tuna maka batun siyasar ku, musamman lokacin Rimi da gwagwarmaya da kuka yi da sauransu.
Su Su ne?
Me ya tuna maka?
Shiwa?
Shi littafin na IBB ya tuna maka wani abu?
Look, ni da shi lokacin muna raye ake fiyar fin. Ni shi muna raye ai ake SDP. Duk abin da kai muna raye. Saboda ka wannan rayuwa shine shi a rayuwarsa ga yadda fahimta abin ya rubuta. Ba shi kenan ba? Ni ko na rubuta nawa.
Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP. To yanzu kuma ina tare da abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji, wanda zai faɗo mana irin labaran da ke kan shafinmu na intanet bbchausa.com. Khalifa.
To Nabila, barkanmu da safiya. Ga masu sauraro, idan suka ji shafin namu akwai babban labarin da muka wallafa na me yasa Majalisar Wakilan Najeriya ke kila wakala kan cirewa a gwamnoni rigar kariya. Kin san an gabatar da wannan batu a turan Talata da Laraba, wanda kuma aka yi ta muhawararsa har zuwa jiya, yadda kuma yake jan hankali, musamman yadda ake ta cece kuce dama kan rigar kariya da gwamnoni suke da shi. Sannan kuma akwai labarin wasanni na ƙungiyoyin Premier shida na zawarcin David, sannan kuma United na son Kitik. To sannan kuma akwai sauran labarai shi ma a ciki wanda idan mutum ya shiga, masu sauraro suka shiga za su gani. Sannan kuma akwai garin da mabiya suna da 'yan shi'a ke sallah a masallaci ɗaya, da kuma ƙungiyoyi 93 na neman rajistar zama jam'in INEC, da kuma kusan malaman ku tare da Shak Hamman Adam Biyu.
To mun gode ƙwarai da gaske Khalifa Shehu Dokaji, sai in ce a madadinka da kuma Lawal Nuhu Suleiman, Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu haɗu da hantsi nan da minti 30 idan Allah ya kai mu.